Aure kan Aure kashi na biyu. Ya san shi mai laifi ne, hakan ya sa kai tsaye ya nufi cikin gidan. Ya yi sa'a ko dukansu suna nan a falo baki ɗayansu. Kai tsaye idanunsa ya sauka kan Kausar, zuciyarsa ta tsinke da ya lura shi kenan fa sun haramta ga junansu. Allah sarki. A littafi da ya gabata, wato Aure kan Aure kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin labarinmu mai taken Aure kan Aure kashi na biyu za mu ci gaba da labarin ɗin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Jin da ya ana faɗin a'a Aliyu ne ya sa ya saurin ɗauke idanunsa ya shiga. Nan ne ya fahimci Momi ne. Suka gaisa sosai shi da Momi da Daɗi. Bayan sun gama gaisawa ne Daɗi ya ce, "Sai yaushe kuma? Ki kai shi can falon baƙi ku zanta ko?" Cike da zumuɗi ta ce, "To taso mu je." Ya bi ta ba tare da ya ce komai ba, hankalinsa da tunaninsa ga baki ɗaya na kan Kausar. Bayan sun fita ne Daɗi yake cewa, akwai wani sabon bankin da za a buɗe kwanan nan, zan sama masa aiki, zai zamo manajan wannan bankin ɗin. Momi ta yi murmushi sosai sannan ta ce, "Babu damuwa." A falo ya same ta tana ta wani irin murmushi tare da cewar, "Yauwa nawa, ko kaifa idanunka sun fi komai ɗaukar hankalina." Ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Na san ba da son." Bayan ta gama wannan magana ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Na san ba da son ranka ka kawo min wannan ziyara ba, to amma babu yadda za ka yi. Yadda na ganka da kyau ɗin nan, haka nake so na rinƙa ganin ka gobe, jibi, yadda na ganka yau, kullum ma, ka gane ko? Idan baka zo ba ni zan zo, kuma ko a gaban su waye kake to zan baka kunya, tunda na lura kai komai kunyarsa kake ji. Sannan idan Daɗi ya tambaye ni ina zan je ko kuma ina na je, zan ce masa kai ka kira ni, kai ne ka ce na je na same ka a wani wuri." Kallonta kawai yake yadda kwata-kwata baya hayyacinsa, don haka ya bar ta tana ta zuba zance kusan awa ɗaya ba tare da ya tanka mata ba. Sai surutu take, ko ƙala bai ce mata ba, sai ma kawai tashi da ya tashi zai fita ta riƙe shi, wai a dole sai ya ƙara jira. Sai da ya yi da gaske sannan ya samu ya zame, ransa cike da baƙin ciki. Babu yadda zai, dole ya sa wa ransa sa'ida, inda Allah dai kawai ya sa haka shi ya fi alkhairi. Babu yadda ya iya, haka ya dinga jera kwanaki, kullum sai ya zo inda ya samu aikinsa, don har yanzu suna ya har ya soma zuwa ofis aikin da Daɗi ya sama masa. Sun ba shi gida ƙato haɗaɗɗe kuwa tare da mota mai numfashi ta banki da naira da miliyoyin kuɗi domin wanke talauci. Momi ne ta sa amarya tare da Kausar akan su je su gaishe da iyayen Aliyu, inda Momi ta shirya musu tafiya har ma da Aliyu. Tsaraba na ƙetare ne aka yi musu. Direban gidan ne ya ɗauke su sai garin Musawa wadda ke jihar Katsina, unguwan Saniyawa. Tunda suka hau hanyar ƙauyen, Nafisa ta dinga waige-waige, can dai ta kasa haƙuri, ta kasa daurewa, ta dube shi ta ce, "Aliyu, wai mutane ne suke rayuwa a cikin wannan dajin ƙauyen?" Tambayar da ta bugi zuciyarsa kenan ta zo masa har wuya. Ya yi wani irin murmushin da za mu iya kira da yaƙe, ce, "Wannan dajin ƙauyen da kika gani, mahaifinki a nan ya yi rayuwa tun yana ɗan shekara 15 har ya kai shekara 20." Tsit ta yi tamkar ruwa ya cinye ta. Amsar bata mata daɗi ba kwata-kwata, domin ko banza ya yi maganin iskancinta. Aure kan Aure kenan kashi na biyu. A wannan dajin ƙauyen da kika gani mahaifinki ya yi rayuwa tun yana shekara 15 har ya kai shekara 20. Ta yi tsit tamkar ruwa ya ci ta saboda amsar bai mata daɗi ba matuƙa. A ɓangaren Kausar kuwa amsar ya mata daɗi matuƙa, don ko banza ya yi maganin iskancinta. A ƙofar gidansu direba ya fakin suka sauka. Sai bin lungun gidan nasu take da kallo. Ya yi gaba ya ce, "Ku zo mu shiga mana." Suka biyo shi a baya. Babu laifi, gidan shafaffe ne da siminti da hanzarinta. Inna ta taso tana, "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, maraba da manyan baƙi, ku shiga daga ciki mana." Kowa ya cire takalminsa, amma Nafisa ta ƙi cire takalminta, ta shige ɗakin da shi. In ɗaki sai ƙamshi yake ta zubawa ba kaɗan ba. A haka suka zauna ga setin kujeru. Kausar ne ta zauna a ƙasa, Nafisa kuwa ta ɗare kan kujera ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, sai kaɗa su take tana tauna cingam ɗinta. Aliyu bai shigo gidan ba domin yana waje yana magana da innar tasa. Kausar ta ya fito Nafisa da hannu, murya ƙasa ƙasa, muryanta ƙasa ƙasa ta ce, "Dan Allah ki sauke ƙafafunki mana, anti. Anti."
Ki cire wannan takalmin naki, babu daɗi wallahi. Ta ja gajeren tsaki tare da faɗan, su ɗin har wasu tsofaffin kirki ne da zan guji ɓacin ransu. A wace tasha ake hasko su ko kuma a wace jarida ake buga su? Ta ja gajeren tsaki tana kaɗa ƙafafu, kar kuma ki kuskura ki ɓata mini rai. Bata sake magana ba saboda tahowar inna. Baƙi kun sha hanya, ya aka baro iyayen? Kausar ne take amsa mata, sannan direba ne ya gaishe ta. Sai da suka gama gaisawa sannan na fita ta ce, ina yini? Lafiya lau, ta amsa tana tambayar ta ya hanya. Inna ta dubi direba ta ce, wace ce sirkar tamu? Ya murmushi ya nuna mata Nafi, sai ta ga matuƙa ina ta yi tunani zai nuna mata Kausar ne, don haka da fara'anta. Inna kuwa gani ta kaman Kausar ya nuna mata, nan fara'anta da farin cikinta ya ƙaru saboda ta yaba da nutsuwa da hankalin Kausar. Ta miƙe ta kawo musu burabuskon alkama wadda ta yi musu da miyar kaji. Abincin sai kamshi yake. Aliyu ne ya kawo musu lemo da ruwan roba na tsohon wata, sannan ya ce wa direban ya taso su je su ci abinci a ɗakin tsohon nasa. Kausar ta dube ta ta ce, sauko mu ɗan taɓa abin nan mana, kar mu ƙi ci, ba za su ji daɗi ba. Wani uban harara ta bi ta ta ce, ni ne zan ci wannan abincin, wato in kwalara ta je ta kama ni ko? To ba zan ci ba, idan suka zo su iske ba mu ci ba, haushi ya kashe su. Ba ta sake magana ba. Kausar ta sauka ta zari plate ta zuba burabiskon nan, abin nan ba kaɗan ba, nan fa ya mata daɗi, yana daɗi na ratsa ta ba kaɗan ba. Ta cika cikinta dan bayan sun gama inna ta shigo domin tattara kaya. Kausar ta ce, bar shi dan Allah mama, zan tattara. Inna ta ce, ke kanki bar shi dan Allah yarinyar nan, ke da kuka zo baƙunta kuma. Tsulum suka ji muryar Nafi na faɗin, ke kam wallahi ki bar shi ta kwashe mana, kin fa cika naci kamar wata tsohuwa. Kausar ta ji matuƙar zafin kalaman Nafi tamkar saukar ruwan zafi, ta ce, a'a inna, ki bar shi kawai, ai na yau ne kawai. Don haka ta ƙyale ta, ta tattara ta je ta wanke su ta tas. Bayan ta gama ne ta nufi ɗakin da Nafi take, inda ta bi ta da harara tare da faɗin, to a yawo ina kuma kika je wannan gari mai kama da bola? Bata tanka mata ba saboda inna tana ɗakin. Kausar ne ta ƙosa a kan su tafi saboda yadda Nafi ke ta kwaɓa musu kar ta yi abin da zai sa a zagi iyayensu. Ta yi sa'a kuwa Aliyu ya shigo ya ce, to ku zo mu je mu gaishe da malam, gashi nan ya shigo, sai mu wuce kar mu yi dare a hanya. Inna ta ce, a'a, ka bari su yi sallah mana tukunna ko. Ba su ce komai ba suka wuce. Kausar ta duka har ƙasa tana gaishe da malam, nagartaccen dattijo. Nafisa ne ta ƙare masa kallo ta ce a zuciyarta, ashe Aliyu dai ya biyo kyawun dattijon nan ne, domin kyakkyawan dattijo ne matuƙa tamkar shi kansa. Ya mai da hankalinsa kan Kausar ne domin ya yi zaton ita ce surukar tasu. Nan ya yi musu addu'a sannan Kausar ta yi sallah. Bayan sun kimtsa ne Aliyu ya sa direba ya shigo musu da tsarabar da ya kawo musu, suka yi sallama suka kama hanya, inda Kausar ta dubi Aliyu ta ce, kai ya Aliyu, ashe ma garin nan ba wani ƙauye ba ne sosai. Na yi sha'awar zaman wannan garin ba kaɗan ba, da ma a ce a nan za ku zauna babu abin da zai hana ni na dinga zuwa hutu. Ji suka yi ta ce kan abin da malam ya hana ta ƙundumo mata wani uban ashariya mara daɗin sauraro tare da faɗin, Kausar, me kika mai da ni ne? Kina nufin a kawo ni wannan takurarren garin amma baki ƙaunata? Duk garin nan ina ne kika gaya miki kama da inda ni za a zaunar da ni a sakani? Allah ya kyauta na yi rayuwa a cikin gidadawa 'yan ƙauye kuma jahilai. Kar ki kuskura ki ƙara maimaita wannan kalmar naki, in ba haka ba ranki ya mugun ɓaci, domin ni da garina har abada. Wayo Allah. Domin ni da wannan garin har abada ba zan ƙara zuwan shi ba. Shiru Kausar ta yi domin abin ya fi ƙarfin tunaninta. Aliyu takaici ne ya gama kama shi ba kaɗan ba, ji yake tamkar ya makure ta ya kashe ta ya huta. A ransa yana tunani tasu za ta zo ɗaya kuwa. An sha biki kuwa ba tare da ɓata lokaci ba. Amarya ta tare katafaren gidanta. A lokacin da iyayen Aliyu suka ji ba Kausar ba ce amarya, sam abin nan bai musu daɗi ba, amma haka suka yi haƙuri, ba yadda za su iya. Rainin hankalin Nafisa sai ƙara gaba yake, abin babu daɗi samsam, ba ta ganin mutuncin kowa, ba ta ganin na iyayensa da danginsa ko kaɗan. Shi yasa yanzu dangin nasa ma ba su kawo masa ziyara. Tun da aka yi auren nan ba su zuwa. Shekara 2 kenan yanzu da auren nan, bata taɓa ko ɓatan wata ba, kuma bata taɓa zuwa gaishe da iyayensa ba. Yayi naci har ya gaji, ƴan uwa har sun fara yi da su, sun fara abubuwa saboda lamarin bai yi daɗi ba, bai yi sa'ar mata ba.
Lokacin da ya samu labarin wulaƙancin da take wa danginsa ne ya zo ya mata faɗa ba kaɗan ba. Shine fa yanzu idan sun zo take barin su su rinƙa shiga gidan, amma fa za su ga wulaƙanci har da na bugawa a jarida. Ya buɗe idanunsa waɗanda suka rine tamkar garwashin wuta. Ina amfanin rayuwa da macen da bata san darajar iyayen mijinta da danginsa da ƴan uwansa da abokan arzikinsa ba? Tunanin nan da yake kenan a haka har bacci ya kwashe shi. Sai da aka kira sallan asuba ya samu damar miƙewa. Bayan ya yi sallah ne ya fara shirin tafiya ofishinsa, shashin saukar baƙi, inda ya samu gwaggon nasa a inda yake musu bayani yanzu zai haɗa su da direban da zai kai su kasuwa ya sayo musu abin da suke buƙata, daga nan ya kai su tasha su hau mota. Ya ciro kuɗi masu uban yawa ya miƙa wa gwaggon nashi, ya ce, "Ga wannan, kuyi kuɗin mota da tsaraba, sannan ku riƙe wasu a wajen ku." Godiya suka yi masa inda har da ƙwallon farin ciki. Ya yi musu sallama ya wuce ofis nasa. Da misalin ƙarfe 10 na safiya Nafisa ta farka daga baccin da take. Kai tsaye toilet ta nufa, ta je ta watsa ruwa, sannan ta yo ƙasa domin yin breakfast. Bayan ta zauna ne ta kwala wa Ladidi kira. Da saurinta ta zo tana gani ta ce, "Gani nan Hajiya, mene meye da meye a nan?" Ta fara lissafa mata haɗi da yamutsa fuska da ta yi, ta ce, "Ki zuba min dankalin nan da ɗan sauran abubuwan da ya kamata." Bayan ta gama ne ta haɗa mata, za ta fice kamar daga sama ta ji ana knocking. Ta fara maganar, "Waye mai knocking kuma?" Ta ce, "Sorry sweetie." Abinda ta ji an faɗa kenan. Hakan ko da ta ji ne yasa ta miƙe da sauri tana faɗar, "I'm coming, my dear." Miƙewa ta yi ta je ta buɗe ɗakin. Tana buɗewa suka rungume juna tare da faɗin, "Sorry my sorry, amma fa na yi matuƙar farin cikin ganin ki tare." Tana faɗin hakan Suri ta ce, "Yanzu kuwa shawarar tafiya gidanki ya ka nake shawarar tafiya gidanki domin na yi missing ɗinki sosai. Ki yarda da ni ƙawata." Surayyar ta zame hannunta daga na Nafi ta ce, "Ki rabu da ni da Allah, mayaudariyar banza kawai. Sam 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 baki so na, dole ya sa na zan nemo mai ɗebe min kewa, na nemo mai ɗebe mini kewa kawai. Mata da yawa suna nan suna min tallar kansu, amma na ki karɓan su kawai saboda kar ki ce na ci amanar ki, amma ke kina nan ko a jikinki." Nafi ta ce, "Ba fa haka ba ne Hajiya Surayya, kin gane ne, mijin nan nawa ne dan matsala ne, baya bari na na riƙa fita, baya bari na ina hutawa. Wata rana in gaya miki san babu daɗi, takura ne." Wani uwar harara ta watsa mata ta ce, "To sannu mai miji. Ni kaina da kika ganni, mijina ɗin ai ba haka yake ba. Mijina da shi nake wannan harkan, ni da ba ma miji ɗaya nake da shi ba. Bari in faɗa miki wani sirri, ni ba miji ɗaya gare ni ba, ni matar soja ce kuma ni matar ciyaman." Na fita ce, "Ban gane ba Suri, ki fahimtar da ni." Ta ja dogon murmushi kafin ta ce, "Tun da matan ne asali na 'yar garin Bauchi ce, haifaffiya can, a can iyayena da kakannina suke. Ni kaɗai iyayena suka haifa, suka ƙwallafa ransu a kaina, sun bani ingantacciya kuma nagartacciyar tarbiyya, sun bani ilimin Arabi da boko. Bayan da na kammala digiri na ne na haɗu da soja mai suna Auwal. Soyayya ya shiga tsakanina da shi ba kaɗan ba, har manya suka shigo zance, aka ɗaura mana aure. Bayan an ɗaura mana aure muna hutunmu aka canza ma Auwal wurin aiki zuwa garin Enugu. Ni kuma na ce sam ba zai yiwu in zauna a nan ba, zan bi shi can. Bayan mun tafi Enugu, shekaran mu ɗaya a can, aka sake tura shi Lagos a wani ƙauye. A nan ma muka je muka zauna. Na saba da mutane kala-kala, na yi rayuwa da mutane kala-kala. A haka idona ya buɗe, na ci gaba da harkan duniya ta, abin da na sa a gaba kenan. Daga nan ne da na fahimci haka na fara kawo maza gidana, saboda gari ne na babu ruwan kowa da kowa. Kwatsam muna nan zama mu aka tura mai gidana wani aiki na shekara 2 a ƙasan Amurka. Ya tafiyansa ya manta da ni, ni ma ban damu ba saboda ina da masu ɗebe mini kewa. A haka na ci gaba da rayuwata, na haɗu da manya-manyan mutane kala-kala. Canza gida kuwa ba abin da ya dame ni, haka nake ta rayuwata. A can mutanen gida kuwa babu masu ziyara kawo mini ziyara saboda nisan da ke tsakaninmu, sai dai idan ni nake son ganin su na je na kai musu ziyara, na haɗa musu 19 na arziki. Haka na haɗu da wani babban ɗan siyasa wanda yake riƙe da muƙamin ciyaman na local government. Ɗan asalin garin Kano ne, sai dai ba shi da watsewa.
Shi ba da watsewa ya neme ni ba, duk a zatonsa ni budurwa ce. Ya nuna mini yana so na da aure, na amince masa, na nuna masa ni da mahaifiyata kaɗai ce a gidanmu. Ya sa a ranar da ya zo ya gaishe ta muka haɗa baki da ni da matar da nake haya a gidan nata, na tsara mata yadda nake so abubuwan su kasance, komai da komai. Ta amince ita ma saboda abin duniya. Kabir Umar ya zo da shi da abokanansa suka gaishe da matar a matsayinta na mahaifiyata, suka bata maƙudan kuɗi. Muka haɗa baki da dattijon da yake unguwanmu akan zai karɓa mini aure, zai tsaya matsayin ƙanin mahaifina, ya amince. Aka ɗaura mana aure da wannan ciyaman ɗin da aka ɗauko. Aka ɗauki amarya aka kai ni zuwa garin Kano. Shekara na 3 da aure da ni da ciyaman, ina zuwa akai-akai ina gaida iyayena. Alhaji yana zuwa yana gaishe da wannan matar wadda ta tsaya a matsayin uwata, da shi kuma wannan tsoho a matsayin ƙanin mahaifina. Shi kuwa mijina Auwal, wato soja, har yanzu bai dawo ba, sai dai a duk ƙarshen wata yakan turo mini da rabin albashinsa, ne kuma ina ta tarawa, na wadata, ina wadaƙa ta yadda nake so. A halin yanzu za mu yi wata guda ma ba mu yi waya ne da shi ba. Ina kawai rayuwa na ‘yar iska. Lallai kam, da yanzu ina can ya bar ni a jibge ina jiran gawan shanu, dawo wanda babu rana babu lokaci. Na fita jinjina kai ta ce, lallai Surayya kin cika gawurtacciyar yar duniya, aure kan aure fa kenan kika yi. To sai me? So what dan na yi aure kan aure? Dole in more wa duniya ta, idan ban more mata ba me na yi? Hajiya Nafi, to yaushe zan more kenan in ban more yanzu ba? Gani nan yanzu ina hawa manyan motoci, na mallaki manyan gidaje, ina shiga manyan store, na ratsa ƙasashe da dama, na ratsa wuraren da duk na ga dama, sannan ina tare da manya-manyan mutane 'yan gwamnati. Inda ba ni da su, ko ke ba za ki yarda na raɓe ki ba. A cikin satin nan na lumtsuma, na yi abubuwa da dama, na samo manya-manyan jifa-jifai baƙaƙe guda uku. To me kike tunani? Santaleliya, ba komai, ba abin da na rasa. Kin ga kenan, ga manya-manyan jifa-jifai guda uku, ga wata santaleliyar ƙaramar mota fara wadda aka yi min odansu daga Ingila. Na zuba escort har guda shida, ina tafiya ana mini jiniya, duk inda na shiga ana girmama ni. Nafi ta ce, kai dan Allah Hajiya Surayya, menene sirrin ne? Faɗa min in ji mana, ki sa ni a hanya yar uwa. Rike baki ta ce, wace ce ni da zan ɗaura zanin uwar miji? Ina tabbatar miki da ba za ki iya wannan ba. Mu bar wannan zancen kawai. Nafi ta ce, haba Hajiya Suri, kin san babu harkar bakin ciki tsakanin mu ko? To faɗa mini menene, ko ma menene wallahi zan iya, in dai zan samu dukiya, in tara dukiya mai yawa, na sayi manyan motoci, duk inda na gifta zan jawo hankalin jama'a, kowa ya rinƙa girmama ni. Suri ta dafa kafaɗarta ta ce, kin samu yar uwa, in dai har zaki iya ne kuma zan kai ki har bakin rijiyar da zaki dinga zaburo kuɗi ba kaɗan ba, zaki zamo miloniya a cikin kwana ɗaya tak. Maƙalƙale Surayya ta yi tare da cewar, faɗa min, na gode aminiyata, don Allah faɗa min ta wace hanya ce. Suri ta girgiza kai ta ce, ki kwantar da hankalinki, ba zan tona wa kaina asiri ba, ki zo ki watsa min ƙasa a idanuna ki ce ba za ki iya ba, gwara na kai ki gindin abin yadda baki isa ki kuɓuce ba. Wata dariya kawai ta sake yi, ta ƙara rungumar Surayya, suka fara aikata masha'arsu. Daga ƙarshe ma miƙewa suka yi suka haura sama, don kuwa inda suke nan ‘yan aiki na iya giftawa a kansu a kowane irin lokaci. Bayan sallar isha'i sannan suka rabu da niyyar gobe za ta zo ta ɗauke ta domin ta kai ta rijiyar inda rijiyar kuɗinsu take. Cike da farin ciki Nafisa take matuƙar jin farin ciki ba kaɗan ba, ji take tamkar ta yi kuɗi ta gama ne, domin har ta fara hango kanta cikin manyan motoci. Duniya kenan, ke duniya ina zaki da mu? To ni dai ba zan ce komai ba.
Aliyu a ɓangarensa bai dawo gida daga gurin aiki ba, ya wuce can gidan su Nafi. A can suka yi sallar magariba da isha'i, inda ya samu ana maganan auren Kausar. Ana yi ne maganan ɗin nan da sati 2 da ita da wani controller na custom ne. Ta gama digiri ɗinta kuma ta fito da kwali mai matuƙar kyau. Hira suka yi sosai da Aliyu. Momi kuwa harkanta kaɗai take yi, inda ta numfasa ta ce, Ka san me za ka saya mini, yaya Aliyu?" Ce, "Yauwa, ina son kayan nan ne wadda ake tallan su na China nan. Ka taimaka ka saya min don Allah. Irin su nake so yayana, babu irin su a Najeriya ai." Ya ce, "To ki lissafo, ina jin ki." Na ce, "Akwai wata gas cooker da kuma sauran abubuwa da vegetable machine, sai kuma sauran tarkacen da duk suna nan da nake buƙata. Zan lissafo, zan rubuto su, kar ki damu. Akwai abokina wadda aikinsa kenan shigo da irin waɗannan kayan. Ki rubuto su, zan bashi, sai ya so miki." Wani ƙara ta sa tana murna ta ce, "Na gode yaya Aliyu, na ji daɗi sosai. Daddy wai komai sai dai a yi mini a Najeriya." Ta ce, "Ke ma dai ai na sha zaki so haka, yadda kike faɗan kina kishin ƙasarki, kina kishin ƙasarki ta Hausa da al'adun Malam Bahaushe. Shi yasa ma kika karanci Hausa har kika yi digiri a kai." Ta ce, "Ba za ka gane ba ne yaya. Ina da burin na yi aure na ganni a ƙaton kicin, na haɗa wannan na sarrafa wannan, na haɗa wannan na sarrafa wancan. Kullum mijina ya dinga ganin abubuwan da bai san ma da su ba. Na dinga ƙirƙiro abubuwa kala-kala wadda a lokaci ƙanƙani sai ka ga na saye hankalinsa da zuciyarsa da tunaninsa. Ko ba haka ba ne yaya?" Wata irin dariya ya sa shi da momin nata, domin ba su taɓa tunanin kunya irin ta Kausar za ta iya faɗan hakan ba. Aliyu ya ce, "Kausar kenan, ashe ke ma kin iya magana haka? Shine kike ta nuna wa mutane salihanci." Rufe ido ta yi ta tashi da gudu ta nufi ɗakinta, wai ita ta tunaninta ba ta ɗaukar wannan magana na rashin kunya ba ne a tunaninta. Aliyu ya dubi agogon hannunsa ya ga har 10 saura, hakan ya sa ya miƙe wa Momi sallama ya nufi gidansa. Nafisa kuwa duk ta shiga damuwa na rashin ganinsa. Tun da ya tafi ofis bai kira ta ba, idan ta kira shi ma baya picking. Ta yi masa text ya ƙi reply. Ta ce wallahi har yanzu bai huce ba ne. Bata san Aliyu da riƙo ba, sai dai yana da saurin fushi matuƙa. Tun bayan magariba take jiransa har ƙarfe 9, hakan ya sa ta miƙe domin gani kawai take lamarin ya yi nisa. Gashi kwalliyar da ta yi ma duk ya tsufa. Cire kayan nan ta yi kawai ta haɗe cikin haɗaɗɗiyar rigar baccinta wadda ake ganin komai na jikinta. Kai tsaye ɗakinsa ta nufa, ta haye haɗaɗɗiyar gadonsa, ta rufe jikinta da bargo game da rungumo filo, tana latsa wayarta kamar ta sani ko shashin nasu zai nufa, don kuwa dama Kausar ta riga ta cika masa ciki da abinci. Hakan ya sa bai tsaya neman komai ba ya faɗo ɗakinsa. Yana ganin ta akan gadon nasa yayi kamar bai ganta ba, ya nufi bathroom ya watsa ruwa. Bayan ya fito ne ya sa kayan baccinsa ya kimtsa. Ta yi tunanin zai waiwayo ta ne, amma kuwa sai ta ga ya ja filo abinsa yana ƙoƙarin kashe wutan ɗakin. A zuciyarta ta ce, wai ma me yasa Aliyu ke mata haka ne? Duk ajin nan nata, amma a ce wai ita ne za ta bi shi. Ji ta yi tamkar ita ma ta ƙyale shi, amma ina sansa da ƙaunarsa suna nan. Kasancewa da shi da buƙatar kasancewa da shi ba za su taɓa barinta ta yi haka ba. Hakan ya sa ta mirgina ta ɗora kanta kan ƙirjinsa, muryar ta ƙasa-ƙasa tamkar wacce za ta yi kuka ta kira sunansa. Ta ce, "Haba ya Aliyu, don Allah ka yi haƙuri mana, kar ka hora ni ta wannan sigar da wannan hanyar. Yadda ka yi mini horo da irin wannan horon ba zan iya ba, amma kar ka dinga horar da ni a irin wannan lokacin da nake cikin tsantsar buƙatar ka." Bai tanka mata ba, don ba bai ma nuna alamar maganan ta shige shi ba. Limshe idanunta kawai ta yi ta fara aika masa da kiss ta ko'ina. Aliyu kenan, jarumin maza. Ba ta wannan sigar ba, dan dai ko in dai ta wannan sigar ne ba zai iya wani abu ba, dan kuwa take ba da kai bori ya hau. Tuni aka manta da haushin da ake ciki da fushi. Washe gari sai da ya da gaske ya ƙwace daga jikinta, domin nema take yayi latti. Ta yi saurin faɗawa toilet, ya yi wanka, ya shirya, ya ajiye mata kuɗin da shi kanshi bai san nawa ba ne, ya fice. A tsatsaye breakfast ɗinsa ya ja motarsa sai ofishinsa. Lokacin da ta saba farkawa, a daidai lokacin kuwa ta farka, ta faɗa toilet ta Haɗa ruwan wankanta, ta yi wanka, ta gama komai, ta zo ta yi kwalliyanta cikin haɗaɗɗiyar atamfan da aka mata ɗinkin rafa, ta saka wani ɗan kunnenta na gold da ‘'yar siririyar sarƙa. Ta yi matuƙar yin kyau matuƙa. Ta ɗauko jakarta da takalminta, duka iri ɗaya ne, ta sauko har ƙasa. Ita ma ba ta da wani tsayi sosai, duk da ba wani ƙiba ce da ita haka ba. Makullin motarta da daɗinta ya saya mata faraƙal ta ɗauka. Ta manna baƙin gilashi a idanunta, yayin da kuma gilas ɗinta ma tinted ne. Da sauri ta fita don gani take kamar Surayya za ta ɓata mata lokaci ne. Da kanta ta ja motar ta nufi unguwarsu, unguwar da Surayya take zama. Hankalinta ya tashi ganin yanda aka haɗa gidajen wajen ɗin. Komai yayi, gida ne masu matuƙar kyau aka maida su, aka haɗa su, aka maida su abu ɗaya. A wawa keken gate ɗin gidan ta tsaya, inda mai gadi suka zo suka buɗe gate ɗin. Sai da ta yi tafiya na kusan mintuna 10 sannan ta isa inda aka tanada domin faka motoci. Jifa-jifan da ta gani ne suka fi tayar mata da komai hankali. Kowanne ya fi nata tsawo, domin kuwa har matakala gare su. Tozalin da ta fara yi ne inda idanunta ya ƙara sauka akan wata faran jeep wadda shine ya fi komai tsinka mata zuciya. Duk motocin nan sababbi ne ƙalƙal, ga wasu security a tsatsaye har su guda takwas. Zuwa ta yi ƙofa, duk sun sha baƙaƙen gilashi, fuskan nan nasu a haɗe. Ta wuce da niyyar ci gaba da tafiya, ɗaya daga cikinsu ya sha gaban ta ce, "Madam, lafiya?" Ta ƙure shi da ido domin tsoro ya kama ta ba kaɗan ba. Ya soma ya ce, "Lafiya ko madam?" Bata ce masa komai ba, ta ciro waya ta kira. Bugu biyu ta ɗauka ta ce, "Tawa, gani a bakin gate ba, security sun ƙi bari na na shigo, sai ki zo ki mini jagora." Kashe wayanta ta yi cikin hanzari, ta manna baƙin gilashinta, ta yo waje. Ta zo kawai sai da suka wuce faluka 10 sannan ta fito, wuce faluka 10 ta fito, hannunsu maƙale da na juna. Ce, "Kai Hajiya Surayya, haka gidanki ya koma? Wani matsayi ciyaman ya kai da har kuka samu wannan ɗaukaka da daular haka?" Ta ce, "Ciyaman kore, ciyaman ko dai Surayya, ai rijiyar kuɗi na ne wannan." Gyara wannan zancen, rijiyar kuɗina ne ta gyara min wannan gidan da kike gani. Rijiyar na can cikin wani ɓoyayyen falo na na sirri. Mu je, idan muka dawo zan nuna miki. Ta ce, "Da motar ki kika zo?" "Eh." "To mu je." Na ce, "A'a, mu je a nawa." "A'a Hajiya, ai ni gara kawai na ga na ɗana wannan jibga jibgan motocin naki, mu bar tawa." Dariya ta yi ta ce, "To sha kuruminki, in dai waɗannan ne, a cikin satin nan zaki iya ajiye kamar su a gidanki. Yanzu haka sirrin inda kuɗin suke nake so na kai ki, domin ni kaɗai nake zuwa, ko security bana tafiya da shi." Nafisa ta ce, "To mu ƙarisa ko?" Sun kusa isa inda motocin suke, masu tsaronta suka zaburo. Ta ɗaga musu hannu ta ce, "Ku dakata, ba wani wuri ba nisa za mu yi ba, babu matsala ko?" Suka ce, ta ce, "Oh, babu matsala, kar ku damu." "Ok Hajiya, a dawo lafiya." Na fita shiga mazaunin direba, Surayya ita kuma ta zauna a gidan gaba. Duk tsiyarka da nacinka, baka isa ka gano ko su waye a cikin motar nan ba. Shi yasa Aliyu ya tsani motar, yayin da ita kuma ta ƙi cire tinted ɗin nan. Tafiya mai uban nisa Surayya ta suka yi, inda tana nuna mata hanya suka tafi. Sai da suka yi nisa suka ƙara karkata wata hanya, wata unguwa suka shiga wadda ba ta da cikowar mutane. A haka suka samu suka shige cikin wani ƙasar gumin daji. Nafisa ta soma tsorata, ta ce, "Hajiya, har yanzu ba mu ƙariso ba ne? Na fa soma tsorata." Surayya ta ja dogon murmushi sannan ta zare gilashin idanunta ta ce, "Amshi wannan ki gani, za su haska miki idanunki. Can sama za ki hango wani katafaren gida." Ai kuwa tana saka gilashin ta hango wani ƙaton gida mai doguwar katanga. Ta ce, "To, ki yi fakin a waje." Babu musu ta yi fakin a daidai wajen da ta nuna mata, suka fito suka yi cikin gidan. Gaban Nafisa bai daina faɗuwa ba, tana tsoro kar a ce ita za a maida kuɗi. Ta mugun tsorata ba kaɗan kaɗan ba, domin dukiyar Surayya ta soma tsorata ta. Wani ƙaton falo wadda babu komai a cikinsa, an ƙawata shi da manya-manyan abubuwa tun daga bakinsa, amma babu komai a cikinsa. Inda Surayya ta dubi Nafisa ta ce, "To yanzu sai mu cire kayanmu, domin sai mun cire kayanmu za mu shige ciki, ba a shiga da kaya." Zaro ido ta yi ta ce, "What?
Kina nufin sai na yi tsirara in shiga? Bata saurare ta ba, ta fara cire kayan jikinta. Sai da ta cire komai sannan ta juyo tana kallon Nafi da murmushi, sannan ta ce, "Kin shirya ko kuwa?" Ta dukar da kai ta yi shiru tana tunani. Ai kuwa ni ma tsorata ta na yi da yanayin gidan ne ya sa baki ɗaya na yi shiru. To ni dai ba zan yi tsirara ba, don haka ina nan biye da ku. Duka duka nan zan huta. Ai min haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na uku wadda shi ma tare suke. Dan Hamza ke muku fatan alkhairi. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na ukun kawai.